Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan wata mai alfarma, mai daraja, mai albarka, wanda Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana shi, wanda ake so mumini mumina su zage damtse. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, za a ce: ya bagil khair aqbil wa ya bagil shar adbir. Ya kai mai fatan alkhairi, taho, matso kusa, domin ga hanyoyin alkhairi sun zo. Mai neman shari, nisanta. Allah su ta'ala ya sauƙaƙe mana a cikin wannan watan duk hanyoyin da za mu samu ƙarfi da ƙarfin gwiwa na yin ibada. Allah su ta'ala ya sanya mutum zai kame bakin shi daga cin abinci tun daga safe har zuwa yamma, domin ya zama ya ci abinci kaɗan. Cin abinci kaɗan zai tafi maka da kasala, zai tafi maka da bacci, zai tafi domin ka samu nishaɗi wajen ƙarfi wajen bauta wa Allah subhanahu ta'ala. A cikin Ramadan aka ɗaure shaiɗanu saboda halakar da ɗan adam da suke yi, su nuna mashi hanyoyin da ba daidai ba, su nuna mai ya zauna ya kwanta, akwai sauran lokaci, akwai sauran rayuwa. Wannan waswasin da shaiɗan yake yi, sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗaure mana shayatin wa'anda yanzu an bakka da zuciyarka. Idan ka ga wasu zunubai kana tattauka su, to mutum zai kasance zuciyar shi ce ta riga ta rine da mummunan aiki, ya zama zuciyar shi al'amara bisu ita ke ingiza shi zuwa ga muggan ayyuka. Cikin sauƙi da Allah subhanahu ta'ala ya yi, ya sauƙaƙe mana yadda za mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala, shine kasancewa mutane dama suna tarayya da kai a cikin azumin nan, ba kai kaɗai ba ne. Su za ka ji cewa akwai nishaɗi domin akwai jama'a tare da kai. Ƙiyamun layl ɗin nan akwai jama'a, an tafi tarawih an dawo. Wani lokaci da yawa aiki wanda ake a tare yakan sa mutum ya samu nishaɗi saɓanin in shi kaɗai ne. Daga cikin taimakon da Allah subhanahu ta'ala ya yi a cikin wannan wata ya sauƙaƙe maka, ya sauƙaƙe mana samun damar yin ibada, shine ya sanya shi ayyaman ma'dudat, kwanaki ƙanƙane ba su da yawa. Allah subhanahu ta'ala ya ambace su cewa kaɗan ne kwanakin. Don haka ko da tsere ake ta doki ko tsere na ƙafa na gudu, idan ka san cewa ga inda za a fara, ga inda za a ƙare, to za ka ji kana ƙoƙarin cewa me ka kai wannan wurin kafin gajiya ta same ka. So sai Allah subhanahu ta'ala faɗa mana cewa kwanaki yan kaɗan ne, ba su da yawa, kwana 30 ne, 29. So don haka zai sa ka ƙara zage damtse ganin cewa to kai ma ka dage, kai cije, ko da ka fara jin gajiya ka ƙara ɗaura ɗamara, ka ƙara ƙaimi domin ka samu ka kai wannan gaba wadda Allah subhanahu ta'ala ya ce. Abu ne ke so na ce, ɗan uwa, Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙe mana dukkan hanyoyi wanda za su samu ribaci wannan wata, mu ji daɗin shi, mu yi ibada a cikin shi, sannan mu samu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa mai yin azumi yana da farin ciki guda biyu, lissa'imi farhatan. Akwai farin ciki lokacin da yake yin buɗe baki, akwai farin ciki kuma da zai samu babba a wurin Allah lokacin da zai ga ladar da Allah subhanahu ta'ala ya tara mashi. Kenan a wannan wata, ɗan uwa, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu duk hanyoyi da za mu zama nagartattun bayi, da za mu kusance shi, da za mu samu ladaddaki. Shi yasa malamai suke ce ma irin wannan lokacin nafahat, wato wani huruwa ne, wata bonanza ce Allah ke yi lokaci bayan lokaci. Daga cikin babban manya-manyan bonanza shine wata Ramadan. Kowa zai iya ibada a ciki, kowa zai ji shauƙin ibada, kowa yana so ya ji ta saboda tausayin Allah da son da yake wa bayin shi, kowa ya shiga. Shi yasa za ka ga kowa, har wanda bai damu da ibada ba, a cikin Ramadan duk Allah ya gaggaɗo su, an tafi masallaci, an tafi wajen tarawihi, an yi azumi. Don Allah subhanahu ta'ala yana so mutane su shiga cikin rahamashi, yana so mutane su tara lada. Su kai ƙoƙari ka tara lada a Ramadan wadda za ta kasance taska gare ka ta shekaru. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, yi mana tawfiki a cikin wannan watan, ya ba mu ƙarfin gwiwa.
Domin ribatar shi. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.